Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Asiri ya tonu a kan harin da 'yan ta'adda suka kai filin jirgi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan harin da aka kai filin jirgi a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, yana da kyau in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da halin da ake ciki a yanzu haka a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka an kawo wani mummunan hari filin jirgi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ake tunanin 'yan ta'adda ne suka kawo wannan hari cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu dai mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa tabbas sai an ƙara tsaurara tsaro a cikin ƙasar Nijar, ba don komai ba illa irin yadda 'yan ta'adda a kodayaushe suke kai farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin babu dare babu rana. Domin a yanzu haka matasa da yawa sun bayyana cewa tabbas ya kamata shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara ɗiban dakarun sojoji domin su kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna shaida akan cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa a fannin tsaro. To a halin yanzu wannan harin da aka kai filin jirgi a ƙasar Nijar ɗin wani babban al'amari wanda ya kamata ka tsaya ka saurara a halin yanzu, kamar yadda za mu saka maka cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Ga cikakken jawabin, ka saurara ka ji irin yadda lamarin ya kasance a kan wannan hari da aka kai. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul ithnaini, yau landi ce, Litinin kenan, 20 daidai ga wata na ainihin wato tara na musulunci, Ramadan, hijira 1447, ya yi daidai da 9 ga wata na uku, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci hakika wannan bayani ne za mu yi muku dalla-dalla dangane da abin da ya faru a daren jiya 19 ga watan Ramadana, 8 ga wata na Mars, daidai ƙarhe 3 na dare a nan babban birnin Tawa, inda 'yan ta'adda suka kawo hari wato a aéroport, hokon jirgi na nan garin Tawa. Alhamdulillah, Yana da matuƙar muhimmanci da amfani a yi ma al'umma musulmi bayani, 'yan ƙasa 'yan Nijar, domin hankalinsu ya kwanta. Lokacin da safiya ta waye, mun yi ƙoƙari, Conseil Consultatif de Refondation, wakilan al'umma, muka gaggauta muka zo gidan mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Amadu, wajen ƙarfe 7 muka fita tare da su domin kai ziyara ta gani da ido akan abun da ya faru. Mai girma gwamnan jiha bai yi ƙasa a gwiwa ba, tare da FDS kinmu masu albarka, shugaban jandarmomi, shugaban folisai, shugaban eaux et forêts, shugaban douane, shugaban garde, duka muka tattara gaba ɗaya muka tai a babban hukon jirgi na garin Tawa. Kuma mun ga iri yadda aka kawo farmaki da idanunmu. To alhamdulillah, sakamakon addu'o'in nan da magabatanmu suke cewa a ci gaba da yi dare da rana, Allah maɗaukakin sarki ya maisan musu makircinsu a cikin maƙogarin nasu. Gurin da suka zo da shi, Allah bai cika musu ba. Tabbaci haƙiƙa an samu ɗaya daga cikin jami'an tsaronmu wanda ya ɗan ji ciwo. Mu kuma Allah ya ba da nasara ga jajirtaccen jami'an tsaro masu albarka. Allah ya ba su nasara su yi kamun fara ga waɗannan 'yan ta'adda, wasu daga cikinsu wajen ƙwaya biyar wayanda aka kama yanzu haka suna na hannun jami'an tsaro, kuma da abubuwan da aka kama tare da su na kuɗaɗe da sarwansu, wanda insha Allahu in kuka kalli Télé Sahel za ku samu cikakken rahoto, domin an yi ɗauka, an yi komi, saboda babu abin da ake yi cikin duhu. Komi na za a yi ma al'umma bayani dalla-dalla don su san halin da ake ciki, kuma don kan maƙaryata su ruɗa ku. Kuma wakilan da ke kula da aéroport, hakon jirgi na nan babban birnin garin Tawa, suka tabbatar muna babu inda ba mu zagaya ba, lahiya lau. Suka ce yanzu zaman da suke ma, in jirgi ya ce zai sauka, a shirye suke akan su sauke shi, babu wata matsala. Don haka al'umma musulmi, ku kwantar da hankalinku, addu'o'in nan da kuke yi ku ci gaba da yin su. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin Nijar. Duk lokacin da aka kawo wani farmaki, Allah yana daƙilewa sakamakon imanin ku da yaƙini da in an roƙi Allah, Allah yana amsawa. Da haka Allah ya ba da nasara, an dahe su, suna nan ga hannu, kuma insha Allahu ba za su taɓa cin nasara ba, tunda muna nan tsaye tsayin daka daram. Al'ummar ƙasar Nijar, birni da ƙauye, muna yin addu'a ga ƙasarmu, kuma muna yin addu'a ga shugabanninmu, kuma muna yin addu'a ga jami'an tsaronmu FDS, birni da ƙauye. Allah ya tsare mana su, Allah ya taimake su. Kira da ake yi da babban murya shine duk lokacin da ka ga wanda baka yarda da shi ba, daga cikinsu akwai wanda suke sanya wa treillis, ma'ana tenue. Ana fahimta? Eh, tenin nan kuma mafi yawa sun yi sanya wa tenue na garde. Awo, ba a san da inda suka samo shi ba. To kenan ba dan ka gane su ba, wato ka kai tsammanin hukuma ce. Kenan yana da kyawu a rinka sanya idanuwa gare su. Ko da an ga mutane bisa ga motuna suna da tenue, to a sa idanuwa, in aka tantance cewa lalle ba jami'an tsaro na ba, to sai a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaron da suke kusa gare ku, domin a yi ƙoƙari a ɗauki mataki a daƙile ɓannar da aka taho da ita.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai akan wannan hari da aka kai cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ta bayyana cewa Allah ya ci gaba da tona asirin 'yan ta'addan da suke kai farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin, domin a yanzu haka mai sauraro ka san cewa tabbas 'yan ta'adda sun addaba wa ƙasar Nijar, domin babu dare babu rana suna kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin. Wasu yankuna da dama sun bayyana cewa suna zaman lafiya, 'yan ta'adda ba sa kawo musu hari.
A kodayaushe kuma wasu daga cikin yanki a cikin ƙasar Nijar ɗin suna fitowa su bayyana cewa su fa ba su da zaman lafiya ko kaɗan a cikin ƙasar Nijar ɗin. Ya kamata a duba lamarinsu kuma a duba kokensu, a kawo musu ɗauki a dangane da irin yadda ake kai musu farmaki a wannan ƙasa ta Nijar ɗin. Mutane da yawa suna ganin cewa tabbas mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar Nijar mulki ne wanda zai kawo ƙarshen zalunci a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika zai kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sai dai kuma wasu da yawa a yanzu haka suna ganin cewa wannan mulki da ake na soja a ƙasar Nijar ba zai haifar da zaman lafiya a ƙasar Nijar ɗin ba. Domin wasu da yawa waɗanda suka kasance maƙiya shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, a yanzu haka ba sa goyon bayan irin mulkin da yake gudanarwa a kodayaushe. Suna fitowa su ringa faɗar irin aibinsa a kan irin ayyukan da yake gabatarwa a ƙasar Nijar ɗin. Wasu da yawa suna fatan alkhairi a kan yadda yake gudanar da mulkin nasa. Wasu kuma da yawa ba su da aiki sai kushe a kan lamarin yadda yake gudanar da aikin nasa na shugaban ƙasa a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika wacce shawara za ka bayar a dangane da irin rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar Nijar? Haka zalika me za ka iya cewa, kuma me za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin shawara wadda zai bi ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke kawo farmaki cikin wannan ƙasa ta Nijar ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu, kuma Allah ya kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.